Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddarata kashi na 73 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Umma dai bata ce komai ba, ba a wani ɗau lokaci ba Jidda ta shigo ta ajiye Umma ɗin, sannan ta zauna. Hajja ta ce, "Allah ya miki albarka, tashi falon Usman za mu tafi." Miƙewa Jidda ta ƙara yi, Hajja ta miƙe, Umma ma ta tashi suka nufi ƙofa gaba ɗaya. Abu Turab ya bi su da kallo. Bayan fitar su ya tashi ya tafi ƙarƙashin gado daidai ta inda anti ta zauna, ya tura hannunsa a hankali yana laluban ƙasa. Bai ga komai ba, alamar ta wuntsilar da shi can ciki. Hakan ya sa shi ɗage katifar ɗakin ya hango wani ƙaton abu kamar laya an garƙame da wani irin kwaɗo. Ya dinga kallon abin sannan ya ciro hanki ɗinsa ya durƙusa ya ɗauka yana kallo da wani irin mamaki. Nannaɗe shi ya da hanki ɗinsa ya saka aljihu sannan ya mayar da gadon yanda yake ya fito ɗakin zuwa falon abban shi. Abba na zaune a falon sai anti Ummi da Anisa da ke zaune a ƙasa daga gefen Ummi. Jidda kuma ta zauna ƙasa kusa da Umma. Hajja ta shimfiɗa darduma ta yi zamanta a kai, ta mimmiƙe ƙafa tana kallon anti da Anisa ƙasa ƙasa. Zaunawa Abu Turab ya yi shi ma a ƙasa. Abba ya buɗe taron da addu'a sannan yana kallon Hajja ya ce, "Kin yi kira na kwanaki kaɗan da suka wuce ban samu tahowa ba sai yau, ina fatan lafiya." Hajja ta gyara zama ta ce, "To ni dai kafin in ce komai a nan na so nake in ji ko na yi maka ƙoron mama ya sa ka gaji, gwara kamar ni gantalalliya kawai Usman." Abba dai ya shiru yana kallon ta. Hajja ta kalli anti da kyau ta ce, "Maimaita abubuwan da kika gaya min a falon Aliyu ranar nan." Sosai gaban anti ya faɗi ta dinga kallon Hajja. A fusace Hajja ta ce, "Ba kallo na za ki tsaya yi ba da idanuwa kamar bakwainin kwarkwata ba. Cewa na yi ki maimaita abubuwan da kika gaya min gidan Aliyu yanzun nan." Anti ta gyara zama ta ɗan ɗaure fuska babu yabo babu fallasa ta ce, "Kamar me kenan? Dama mun haɗu a gidan Aliyu ne Hajja?" Hajja ta saki salati tana tafa hannu ta ce, "Hu hu hu, duniya ta tara shegu, wato ba mu haɗu a gidan Aliyu ba." Anti ta ƙi cewa komai. Hajja ta kalli Abu Turab da ƙarfi ta ce, "Kai Aliyu, wani rana ne muka haɗu da Hafsa a gidanka?" Abu Turab ya ɗaga kai a hankali ya kalli anti. Wani shiryan kallo take masa fuskar ta a ɗaure ya kalli Hajja ya ce, "Ranar Juma'a da ya wuce." Hajja ta gyara zama ta ce, "A'a, kai kuma ba haka za ka ce ba. Labari za ka ɗauko tiryar-tiryar na dalilin zuwa na gidan naka, sannan da na je me ya faru a can ɗin. Kana yin abu kamar dai kana tsoronta." Abu Turab ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Ranar Juma'a na dawo daga wajen aiki na biyu nan na ɗauke ki zuwa can gidan na." A fusace Hajja ta ce, "To ai sai ka faɗi dalilin ka na kai ni gidan naka." Abu Turab ya sunkuyar da kai. Hajja ta buɗe baki ta ce, "Kun ga algungumi ko? Da gaske dai tsoron Hafsa kake." Wasu narka-narkan zawarawa 'yan uwan Anisa su biyar da wannan mata Hafsa ne fa suka tafi suka tare masa a gida na kusan wata ɗaya suna zuba tsiyarsu kamar 'ya'yan tasha. To uwarsa Hauwa ba tsayayya ba balle ta ƙwatar masa gida ta fatattake su, ƙanwar uwarsa kuma abu kaɗan ta kwaso hukuma tana gaba suna biye da ita. To yabawa da ya yi da hankalina da natsuwata da iya magana ya sa shi zuwa ya ɗauke ni domin in je in masu nasiha a kan cewar bai dace su tare a gidan yaro ba, su kama gabansu su tafi. Don wallahi sun mayar masa da gida gidan zawarawa, shi kuma ba shi da bakin magana.
Aiko na shirya na je gidan, in gaya muku suna zaune sun yi rashe-rashe da su a falo, babu kunya babu tsoron Allah. Na yi musu sallama na gaishe su na ce, "A'a Hafsa, dama kina Kaduna ashe, ai a tunanina kina Benue." Hajja tana nuna yadda abin ya faru tana jujjuya ido da hannu ta ce, "Ba sai mata ta dinga jujjuya min ido cike da azababben rashin kunya da fitsara take ce min eh ƙwarai ina nan ban je ko ina ba, babu kuma wanda ya isa ya sa ni in je wani wajen. Ko ba ki da labarin ni da Usman mutuka raba? Sannan ko ke da kika durƙusa kika yi naƙudarsa kika haife shi kin yi kaɗan ki raba ni da shi. Wallahi ki ji in gaya miki kin yi kaɗan. Wato ke a zaton ki ya sake ni ko? To kin yaudari kanki tsohuwa. Don kuwa babu abin da ya canja akan matsayina a wajen Usman. Ina nan a matsayin matarsa, lokaci kawai ake jira ki ga ikon Allah. Ai ba sabon abu ba ne rabo ya kashe mutum." Hajja ta riƙe baki ta ce, "Hu hu hu, in gaya muku," ta wani jamin tsaki da na ji shi har tsakiyar kaina. Ni dai na shiru, duk jikina ya yi sanyi, sai kuma ta fashe da kuka ta kwance haɓar zaninta tana shashsheka a wajen. Abba dai kansa na ƙasa duk yana sauraron ta. Anti ta yi ƙarfin halin cewa, Ni muka yi haka da ke Hajja? A ina muka haɗu muka yi haka? Ki ji tsoron Allah." Tsawa Abba ya mata ya ce, "A gabana?" Anti ta wani taɓa baki tana jijjiga ƙafa tana rarar Hajja da ta ƙasa-ƙasa. Hajja ta share hawayenta cikin murya ta ce, "Usman, ai ko da a ce gallaza maka na yi kafin ka kai matsayin da kake yau, ya kamata in ci darajar haihuwarka da na yi. Ballantana ma ba ɗaya ƙanwar biyu. Ga ta dai wannan ka samu ka bar. Ga ta dai amma kamar zan kashe kaina a kanka da gata da nema. Ko Kabiru bai samu kulawa da son da na nuna maka ba, tunda shi ubansa ya ha'ince ni, ni dai na bar komai sai gobe kiyama kawai, sai kuwa ubanka mutuwa ne ta raba ni da shi bawan Allah. To Usman, duk sadaukar wannan da na yi a kanka, yau sai ka rufe ido ka zaɓi mace a kaina. Dubi fa wahalar da na yi ta yi a kanka, amma sakayyar da za ka min kenan. Har zagina matan nan ta yi a gabanka shekaru 20 da suka wuce, ta ci mutuncina, ta wulaƙanta ni kafin zuwa na Masar na farko. Amma wai sai kai mata saki ɗaya a wancan lokacin, ko awa 2 kuma ba a yi ba, ka maida ta ba da sani na ba, saboda lalacewa ta same ka Usman." Sai kuma ta fashe da kuka. Anti dai ta kasa zaune waje ɗaya jin abubuwan da ke fitowa daga bakin Hajja. Cikin kuka sosai Hajja ta ce, "Na zata ko bariye ce zai wulaƙanta ni sai inda ƙarfinka ya ƙare, balle a cikin gidanka. Shikenan na zama 'yar banza kenan, ba ni da gata. Matarka sai ta taka ni ka sake ta a gabana ka koma bayana ka mayar da ita. Duk zamana da Hauwa ko kallon banza ba ta taɓa min ba, balle ta mayar min da magana duk fitinata da bala'ina. To na taɓa ce maka ta mun?" Hajja ta dinga matsawaye tana kuka. Abba ya ɗaga kai ya kalli anti ya ce, "Ki je na sake ki Hafsa." Miƙewa anti ta yi zumbur don furucin nasa ya zo mata rashin tsammani. Tana ƙiƙƙifta ido ta ce, "Ka yi me?" Abba na kallon ta ya ce, "Na sake ki." Girgiza kai ta shiga yi cikin tashin hankali tana nuna shi take cewa, "Ka daina wannan wasan Usman, ban gane ka sake ni ba, kamar yaya kenan? A saboda me ka sake ni ban gane ba. Ka san kuwa me kake cewa? Shi kenan fa igiyar aurena, baka da hankali ne?" Abba dai bai ce mata komai ba ta fashe da wani mahaukacin kuka ta ce, "Usman, ka sake ni fa ka ce, ka mance igiyar auren saura ɗaya ne? Da gaske kake ka datsa auren mu kenan kake nufi?" Jin Abba bai tanka mata ba ta ɗau jakarta da sauri tana goge hawayen idonta. "Ka jira abin da za ka gani Usman." Za ta nufi ƙofa Abu Turab ya miƙe ya ce, "Kin yi mantuwa. Ɗakin kin yi mantuwa ɗazu a ɗakin Hajja." Jiyowa ta tana kallon shi ya nufe ta sannan ya ciro hanki ɗin ya ajiye ƙasa gabanta bayan ya buɗe abin da ke ciki a sarari ya miƙe yana kallon ta. Kallon layi ta dinga yi da ɗaurewa kai. Kowa na falon ma kallon layi yake a firgici. Hajja ta miƙe da sauri ta ce, "Hu hu hu, me wannan kamar laya? Ina ka samo shi Aliyu?" Abu Turab ya ce, "Ɗazu ta bar miki shi a ɗaki kafin ta fito."
Hajja ta buɗe baki a tsorace ta dafa ƙirji ta ce ta bar min shi. Da sauri anti ta juya ta fice daga falon har tana bugewa da ƙofa. Hajja ta saki salati ta huɗu hankicin ta kai har gaban Abba ta ajiye masa ta fashe da kuka ta ce, wato bakina ya rufu in kasa taɓuka komai a rayuwata ta duniya ko? To sai dai bakin uwarta da ke kabari ya rufu ba daina ba. In ce dai ka ga matar da kake aure shekara da shekaru Usman, in ce dai yau ka gane ma idonka. Abba dai sai kallon layi yake da mamaki ko ƙifta babu. Ummi dai duk jikinta ya sanyi, Umma kuma sai murmushi take mai sauti tana girgiza ƙafa. Sai da Hajja ta bari Abba ya gama ƙare ma layar kallo sannan ta nannaɗe ta ce to alhamdulillah, Allah na gode maka da ka kawo mana ƙarshen wannan annoba da ke cikinmu shekara da shekaru. Allah na gode maka. In ce dai ka gani Usman, to haka ne. To haka ta kulle bakinka kana ta tafka tsiya kana wulaƙanta matarka ta arziki kana wulaƙanta uwarka. Umma ta ɗaga hannu sama da ƙarfi ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dama Hausawa sun ce shi ramin ƙarya ƙurarre ne kuma na sake tabbatar da cewa mahaƙurci mawadaci. Umma ta goge hawayen da ya ka idonta ita dai bata ce komai ba. Hajja ta fashe da kuka sosai ta ce ina ma Nafisa da suka fi nan su ga wannan rana. Ni yasu yanzu ya Hafsa za ta yi da haƙƙin jama'a, ya za ta yi da haƙƙin Hauwa da 'ya'yanta har ma da haƙƙina da na ɗana. Abba dai ya kasa cewa komai kansa ne a ƙasa, kana ganin shi ka san gaba ɗaya kansa a ɗaure yake, amma fa babu wanda ya kai Anisa ɗaurewar kai a falon. To aka saki anti balle ita karan kaɗa miya, gaba ɗaya hankalinta idan ya yi dubu ya tashi, tana son Aliyu so mai tsanani kuma ba ta fatan abin da zai raba ta da shi. Tana tsoron a ce ta rabu da Aliyu ta san ƙila mutuwa za ta yi gaba ɗaya. Duk wani abin da ake Jidda ta ƙi ɗago kanta a falon. Hajja na shesheka ta ce to ai zuwan Jidda familin nan namu alkhairi ne, ga shi ɗaya ta dalilin zuwanta abubuwa iri-iri na ɓoye da na fili suka dinga ɓullowa har ya kai ga tonon asirin Hafsa. Duk mugayen abubuwan da Hafsa ke yi shekara da shekaru bai bayyana ba sai zuwan Jidda. Mata ke raba ɗa da uwarsa, ni na gaya muku ne kawai ban yi ba. Amma wallahi akwai sanda Ali ya same ni wai shi fa bai yadda Hauwa ba ce mahaifiyarsa. Na yi matuƙar girgiza da furucin nan nasa na ce, kai ko me yasa ka ce haka? Sai ce min yayi shi baya jin ta kamar uwarsa a ransa, kuma sai ya ji bai son ganin ta ma wani lokacin. Wallahi idan ba yanzu ba ban sanar ma kowa ba, ni dai na dage masa da addu'a komai sai ya ce anti. Da za ku ji uban dukiyar da yake narka ma anti a baya sai kun girgiza kai. Har fili ya taɓa siya mata ya gaya min, amma wai kar in gaya ma Hauwa. Alhalin bai taɓa tsinana wa Hauwan da komai ba. Kai Hafsa dole sai ta dawo ta nemi gafara Hauwa. Hauwa da ɗanta idan ba haka ba garari kawai za ta yi ta yi a duniya ta rasa tudun dafawa. Ummi dai ta kasa kwantarolin ɗin hawayen da ke zuba idonta tun tana tuna abubuwa da yawa. Umma dai ta runguma hannunta kawai daga inda take zaune ita ma tana irin nata takaicin da baƙin cikin da yayarta ta dinga ƙunsa a gidan na kusan tsawon shekara 20. Amma take ta haƙuri, kullum sai dai ta ce wata rana sai labari. Gashi ko sau ɗaya bata taɓa yarda wani asiri anti ke yi ba. Gaskiyan Hajja shigowar Jidda rayuwar Abu Turab ne mafarin samun wannan abin. Ta dalilinta ne suka fara suka yi nisa da ƙulla-ƙullansu da ko shawara bai yarda ya yi da ita ba. Komai anti ita kaɗai ta san me yake a wajen aiki, kowane lamarinsa anti ce. Umma ta girgiza kai ta ji ta ƙara jin tsoron duniya. Yanzu ya Hafsa za ta yi da waɗannan haƙƙin? Kin raba mata da mijinta hakan bai ishe ki ba kin raba ta da ɗanta ƙiri-ƙiri komai ya ce sai ke. Hajja ma don kin same ta tsayayya ce banda haka da tuni kin raba ta da ɗanta ita ma. Umma ta share hawayen da ta ji ya kawo idonta tana ƙara gode ma Allah da ya kawo ƙarshen komai cikin sauƙi sannan a lokacin da ba a yi zato ba kuma a gaban kowa.
Abba ya ɗago a hankali bayan 'yan mintuna ya kalli Hajja ya ce, haƙuri za a yi Hajja. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ina ce shi kenan ba wani abu kuma. Kana jin yadda ya maganar ka san watse taron yake son a yi gaba ɗaya. Kowa ya tafi gida. Hajja ta share idonta a hankali ta ce, a'a ba shi kenan ba Usman, ɗazu ni da wata mata Hauwa. Ni da wannan mata Hauwa mun je gidan Aliyu, ni ce ma na tilasta ta muka tafi. Ka san ta ba wani wayewa gare ta irin na matan zamani ba, kamar dai yadda ka ga 'yar uwarta Ramla take. To banda rashin wayewa, ai babu wani mai kunyar ɗan fari a zamanin nan dai ni kaina ban yi wannan ƙauyancin ba a zamaninmu. Ni dai na ja ta muka je, ashe bala'i za mu je mu tarar Usman. In gaya maka wannan yarinyar mai kama da Zabiya matar Aliyu ta yi kwatsa-kwatsa da kayan ɗakin Jidda da aka yi. Da aka kai mata ko sati bai yi ba, kuma na samu labarin kayan miliyan 3 da aka kai mata. Abba ya kalli Abu Turab ya ce, kana ina a lokacin? Ya sunkuyar da kansa yana nuna Ummi ta ce, wallahi akan idon Hauwa aka yi komai, ni kuma na bazama gari neman masu kawo mana ɗauki. Da yake a Masar haka ake, kawai fita titi za ka yi ka sanar da abin da ya dame ka a kawo maka ɗauki har cikin gida. Sai kuma ta yi shiru ta yi tagumi, sai kuma ta ce, kai ni ba ma na son magana wallahi, abin da ya dame ni ya tsaya min a rai daban. Yanzu me na yi ma Hafsa jama'a da za ta garƙame min baki? Me na mata za ta ajiye min mummunan laya da ƙarƙame min kwaɗon jaraba a jiki don a rufe bakin da nake ma Annabi salati? Ba fa abin da nake sai salati da zikiri da wannan bakin nawa. Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka ta ce, Allah ya isa, Allah ya isa wallahi. To yanzu da Aliyu bai gani ba kurman zan dawo ko bebiya. Umma dai sai danne dariya take, Hajja ta rushe da wani kukan takaici ta ce, wallahi ba zan bar zancen nan haka ba, sai ka ce ‘yar banza wacce ba ta da gata, Allah sai an bi min haƙƙina. Ta faɗi ma'anar layan nan da kwaɗo ta bar min da ta bar min a ɗaki. So ta yanda kamar Hauwa babu in babu in in ko kuwa. Wallahi abin ya gigita ni, sannan ban gaya muku ba har da wani farfesu ta kawo min da yake Allah bai yi ni mai kwaɗayi ba, na sa aka kai can kwararo aka juye shege. To da na ci kenan da abin da za ta yi min. Binta zan dinga yi kamar jela a baya ko yaya. Hajja ta miƙe tana kuka ta ce, tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin haka ba wallahi. Yanzu zuwa zan yi kafin kira ‘ya'yana da ‘ya'yan mijina in sanar da su wannan abin da ya faru. Don a gaskiya idan abu ya same ni ba yarda za su yi ba. Hajja ta faci majina ta ce, sai kuma abu na ƙarshe, wannan yarinyar na nisa take kowa, to wallahi ta fi ƙarfin Aliyu. Don idan ta samu waje za ta yi fiye da yin Hafsa a gidan Aliyu. Don dama bakinsu ɗaya kuma 'yar ƙawarta ce, duk 'yan iska ne masu bin boka da malamai. Don haka yanda aka sallama Hafsa to ita ma a sallame ta, don haɗa iri da su ba shi da amfani, haɗa iri da su bala'i ne. Anisa ta fashe da matsanancin kuka ta ce, don girman Allah kar a raba ni da Aliyu. Wallahi ina son sa kuma na ɗau alƙawarin zan zauna lafiya da shi. Don Allah a yi min afuwa kar a raba ni da shi. Wallahi ina son shi. Kuka take sosai Hajja ta sha kunu ta ce, wallahi ba za ki zauna da jikana ba, ki kashe shi ki kashe matarsa. Ke 'yar banza ce, ke 'yar daba ce, banda ɗan daba wa zai yi abin da kika yi yau? Ina zama da irin ku kawai, zama da irin ku ai sai tsinanne. Cikin kuka Anisa ta ce, sharrin sheɗan ne Hajja, don Allah ku rufa min asiri. Wallahi ba zan sake ba, kar ku raba ni da mijina. Hajja ta ce idan Hafsa ta yi ta'ammali da laya to fa wannan har bokan za ta iya dinga kawowa cikin gida tana ɓoyewa. Don na ga idonta ya fi na Hafsa buɗewa. Kun dai ga abin da Hafsa ta je min a ɗaki ɗazu, ban ji ba ban gani ba. Wai kar in yi magana kamar ita ta halitto min bakina. To Allah ya tsine mata albarka, insha Allahu ba za ta gama da duniya lafiya ba. Wannan bakin na da ya tsone mata ido shine ajalinta.
Bana komai fa sai salati da zikiri, amma ta nemi ƙarƙame min baki. Hajja ta nemi waje ta fashe da matsanancin kukan takaici, Umma ta dinga ba ta haƙuri. Ta share idonta ta miƙe ta ce, amma duk Usman ne ya ja mana, dan da bai auro Hafsa ba, ba za ta liƙa ma ɗansa Anisa ba. Don haka wannan yarinya Anisa ba matar zama ba ce, kar ta yi ma Aliyu fiye da yanda Hafsa ta yi ma Usman. Ni dai na ba ku shawara, zan je in kwanta. Zan je in kwanta in nutsu ko zan gano dalilin wannan laya da kwaɗo da aka bar min a ɗaki. Daga haka ta nufi ƙofa ta fita a falon. Anisa na kuka a cikin rawan murya ta ce, Abba, don girman Allah a yi min afuwa, wallahi ba zan sake ba, wannan ma sharrin shaiɗan ne. Umma sai hararta take jin yadda ta iya cewa sharrin shaiɗan. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, tashin hankali da fitina ba shi da amfani Anisa. Yanzu ke abin da kika yi yau ɗin kin ga kyawunsa kenan? Riban me kika ci banda tashin hankali da kika ji ma kanki ciwo? Anisa dai sai girgiza kai take tana hawaye. Abu Turab ya haɗe rai don ko muryarta wallahi ya ji bai son ya ji. Ummi ta ce, ki tafi ki ba mijinki haƙuri. Tashi ta ta tafi gabansa ta durƙusa cikin rawan murya ta ce, ka yi haƙuri kaftin, na ɗau alƙawarin. Ba zan sake ba. Ba zan sake ƙirƙirar wata matsala ba don Allah. Ƙin kallon ta ya balle ya ba ta amsa bai sauke ɓoye ajiyar zuciya. Nasiha ya shiga yi musu gaba ɗaya su ukun, ita dai Jidda kanta a sunkuye. Ya ɗau kusan minti 20 yana nasiha, daga ƙarshe ya juya kan Abu Turab ya ce, kai kuma ka ji tsoron Allah, ka zamo mai adalci a tsakaninsu, shi ne kawai abin da zan ce. Abu Turab ya ɗago kansa a hankali ya ce, to Ummi, idan har tana son zama da ni dole zan ja mata layi da wasu daga ciki da wasu mutane, jan layi na har abada, in dai kuwa tana son ta zauna da ni. A hankali Anisa ta ce, insha Allah. Ya ce, hakan zai fi miki. Ta juya ta kalli Umma sannan ta koma kusa da ita ta durƙusa cikin sanyin murya ta ce, Umma ki yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah. Umma ta ce, ai ba kayana kika wulaƙanta ba, me kayan za ki ba haƙuri. Ta kalli Jidda sunkuyar da kai ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, ki yi haƙuri ki gafarce ni. Jidda ta girgiza mata kai kawai don ba ta ma san me za ta ce ba. Ummi ta ce, Allah ya gafarta mana ga baki ɗaya. Allah ya ba ku zaman lafiya dawwamamme da kaɗe fitina. Cikin sanyin murya Anisa ta ce amin. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaban insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.